Me sunanka?
Sunana Tela Lazarus.
Tela Lazarus. Kai wani yare ne?
Ni Mada ne.
Mada ne. Kana zama a ina ne?
Ina zama a Gunduma.
A Gunduma.
Eh, a Anguwan Dariya.
Yawwa. Ka kira wani ya a zo a yi mishi kidnapping?
Eh.
Ka kira? Me sunan wannan mutumin ne?
Eh, Ya Musa.
Ya Musa. Sunan shi kenan?
Eh.
Amma wane suna ne aka fi sanin shi da shi?
To, ban san shi da wani suna ba.
Ok, Ya Musa. Ok, yana zama a ina ne shi?
Ban san inda yake zama, amma ina zama a Gunduma ne.
A Gunduma.
A'a.
Gidan da ka kai a A je a yi kidnapping nashi.
Wanda ka ce a ɗauke ɓoye shi, me sunan shi?
Ok.
Ehe.
Eh, sunansa Thomas.
Thomas. So Thomas ya yi maka me ne? Wani laifi ne tsakaninka da Thomas da ka kira barayi a zuwa kidnapping nashi?
Eh, domin haushin da na ji, ina aiki ne, misali ƙarfe 2 na dare ina duty. Na ji yunwa, na haka doya na gasa. Sai shi bai yarda ba. Sai ya kira ni wani barawo. To a inda muke tun muna yara aka ce idan ka ji yunwa ne za ka iya ka ga abu a gona mutum ka hura wuta ka gasa ka ci. A gurin ma a security room haka, security gate. Haka.
Eh, ba damuwa ba, eh.
Ok, na hura wuta ma haka har gari ya waye, an zo an ga wuta, staff ma sun ga wuta. Yes, amma still Wani barawo shi bai yarda da abin da na yi ba.
Ya kira ka. Haka.
Sai na ce mishi ya haƙuri, yaki.
To da abun da dai ya baka haushi ka ce a nema maka masu kidnapping su zo su ɗauke shi ko?
Haka ne.
Ka ce idan aka yi kidnapping nashi za a samu nawa?
Ni na ce za a samu 500,000 mafi.
A'a, kai tunani abin da ka faɗa mana.
Miliyan ka ce ko ɗari?
Yes, miliyan.
Ka ce miliyan 100.
5 ko fiye ma za a samu.
Ok, za a samu. Ok, yanzu gidan shi yana daidai ina ne?
Eh, yana ta gefen kasa suna angwadin ban.
Gidan da ka je ka nuna mana dai kenan.
Eh.
Ok, gidan shi kenan.
Eh, gidan shi kenan.
Ok, to ba damuwa ba. Shi wancan wani yare ne shi?
Shi wane?
Shi wancan wanda za a je kidnapping nashi ne.
Eh, Mada ne.
Shi ma Mada ne? To.
Ya kake da shi?
Dan uwanka wannan, ka ɗauki wannan mun gani. Me wannan? Ɗauke shi mu gani.
Me wannan?
Wannan takardar nan.
Okay.
Eh, me wannan?
Me wannan?
Eh, numban sa ne.
Numban ka rubuta ka ba mu kenan. Ko?
Ana ka ba yankin nafa.
Ka ba yankin nafa din wanda sun zo su ɗauke shi.
Eh.
Haka. Wannan shine numban shi. Kira numban ne mu ji da ka kira numban mu gani.
091 38 99 41 30.
Ok, numban din kenan. Ok, to.
Na wannan kenan, waye sunan shi?
Na shi Thomas din kenan.
Thomas kenan.
Ok.
Kadi mun ɗauka shi kenan, kawai za mu yi waya da shi.
Za mu kira shi direct kenan. Sai a zo a kawo mana kuɗi kenan.
Haka ne.
To, sannu baba. Me sunanka?
Sunana Tela Lazarus.
Tela Lazarus. Kai wani yare ne?
Ni Mada ne.
Mada ne. Kana zama a ina ne?
Ina zama a Gunduma.
A Gunduma.
Eh, a Anguwan Dariya.
Yawwa. Ka kira wani ya a zo a yi mishi kidnapping?
Eh.
Ka kira? Me sunan wannan mutumin ne?
Eh, Ya Musa.
Ya Musa. Sunan shi kenan?
Eh.
Amma wane suna ne aka fi sanin shi da shi?
To, ban san shi da wani suna ba.
Ok, Ya Musa. Ok, yana zama a ina ne shi?
Ban san inda yake zama, amma ina zama a Gunduma ne.
A Gunduma.
A'a.
Gidan da ka kai a A je a yi kidnapping nashi.
Wanda ka ce a ɗauke ɓoye shi, me sunan shi?
Ok.
Ehe.
Eh, sunansa Thomas.
Thomas. So Thomas ya yi maka me ne? Wani laifi ne tsakaninka da Thomas da ka kira barayi a zuwa kidnapping nashi?
Eh, domin haushin da na ji, ina aiki ne, misali ƙarfe 2 na dare ina duty. Na ji yunwa, na haka doya na gasa. Sai shi bai yarda ba. Sai ya kira ni wani barawo. To a inda muke tun muna yara aka ce idan ka ji yunwa ne za ka iya ka ga abu a gona mutum ka hura wuta ka gasa ka ci. A gurin ma a security room haka, security gate. Haka.
Eh, ba damuwa ba, eh.
Ok, na hura wuta ma haka har gari ya waye, an zo an ga wuta, staff ma sun ga wuta. Yes, amma still Wani barawo shi bai yarda da abin da na yi ba.
Ya kira ka. Haka.
Sai na ce mishi ya haƙuri, yaki.
To da abun da dai ya baka haushi ka ce a nema maka masu kidnapping su zo su ɗauke shi ko?
Haka ne.
Ka ce idan aka yi kidnapping nashi za a samu nawa?
Ni na ce za a samu 500,000 mafi.
A'a, kai tunani abin da ka faɗa mana.
Miliyan ka ce ko ɗari?
Yes, miliyan.
Ka ce miliyan 100.
5 ko fiye ma za a samu.
Ok, za a samu. Ok, yanzu gidan shi yana daidai na ne?
Eh, yana ta gefen kasa, suna anguwa din ba.
Gidan da ka je ka nuna mana da kenan?
Eh.
Ok, gidan shi kenan.
Eh, gidan shi kenan.
Ok, to ba damuwa ba. Shi wancan wani yare ne shi?
Shi waye?
Shi wancan wanda za a je kidnapping nashi ne?
Eh, Mada ne.
Shi ma Mada ne? To.
Ya kake da shi?
Dan uwanka wannan, ka ɗauki wannan mun gani. Me wannan? Ɗauke shi mu gani.
Me wannan?
Wannan takardar nan.
Okay.
Eh, me wannan?
Me wannan?
Eh, numban sa ne.
Numban ka rubuta ka ba mu kenan ko?
Ana ka ba 'yan kidnappers.
Ka ba 'yan kidnapper ɗin wanda sun zo su ɗauke shi.
Eh.
Haka wannan shine numban shi. Kira numban ne mu ji da ka kira numban mu gani.
091 38 99 41 30.
Ok, numban ɗin kenan. Ok, to.
Na wannan kenan, waye sunan shi?
Na shi Thomas ɗin kenan.
Thomas kenan.
Ok.
Kadi mun ɗauka shi kenan, kawai za mu yi waya da shi.
Za mu kira shi direct kenan, sai a zo a kawo mana kuɗi kenan.
Haka ne.
To, sannu baba.